Labari da ɗumi-ɗumi. A yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje korar kare daga cikin jam'iyya ta APC. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa a yanzu ake ta cece kuce kan cewa mai girma Kashim Shettima, wato mataimaki na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shi ma fa a koda yaushe tashi za ta iya samun sa, ma'ana alamu sun nuna dumu-dumu kan cewa shi ma fa za a iya korarsa, ma'ana za a iya korarsa daga cikin jam'iyya ta APC. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa a yanzu fa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake ganin cewa a yanzu fa ya cika, kuma sannan ya cika karfan kafa, ma'ana ya cika zakaran gwajin dafi, domin an yi amfani da shawararsa wajen ganin cewa an kora har mutum biyu jigajigai a cikin tafiyar. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa a yanzu ake wasu wasi ko ake tunanin cewa za fa iya korar Barau Jibrin Maliya shi ma daga kan kujerarsa, domin idan ba ku manta ba, shi ma fa asalinsa dan jam'iyyar NNPP ne, ma'ana shi ma fa wato yaro ne ga injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a yanzu fa Bola Ahmed Tinubu yana matuƙar ji da shi, domin in ba ku manta ba ya tura mishi wato leta, ma'ana rubutacciyar wasiƙa ta sirri wanda aka tura wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda wasiƙar abin da take nufi kaɗan daga ciki ya faɗi buƙatunsa a biya mishi kowane iri ne idan har zai dawo jam'iyya ta APC. Za ku ji kuma babban dalilin da isa ɗan takarar shugabancin ƙasa na ƙasa, ma'ana Atiku Abubakar, ya sa ya haɗa sabuwar jam'iyya, inda a yanzu ake zawarcin tsofaffin gwamnoni da tsofaffin ministoci har ma da sanatoci, kai har ma da mutanen gari baki ɗaya, inda ake zawarcin su su dawo cikin sabuwar jam'iyyar domin wajen ganin cewa sun bi dukkanin yanda za su bi domin fa su kayar da jam'iyya ta APC. A gurguje bari mu tafi ainihin kanin labaran namu ba tare da ɓata lokaci ba. A yammacin yau ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon shugaban ƙasar jam'iyya, ko mu ce tsohon shugaba na jam'iyyar APC, ma'ana tsohon shugaba na jam'iyyar APC, ya sanar da cewa ya fita daga jam'iyyar APC ne kai tsaye ba tare da wani ya ɓata mishi rai ba, inda ya ce gani i cewa idan har bai fita ba to fa tabbas akwai waɗanda ba za su samu damar ci gaba a rayuwarsu ba, inda ya ce dama ai ya kamata a ce idan mutum ya girma ya fara janyewa yana bawa yara. A taƙaice, tunda girma ya kama shi, ya kamata a ce ya janye, domin a yanzu fa girma ya fara kama shi kuma abubuwa sun fara mishi yawa. Ya ga cewa ya kamata ya fara janye wasu abubuwan daga cikinsa. Sannan kuma ya bayyana cewa duk da manema labarai sun tambaye shi menene dalilin da isa ya fita, ko wani ne ya bata mishi rai, ya bayyana cewa babu wanda ya bata mishi rai. A taƙaice ma dai babu wanda ya taba wato faɗa da shi a cikin jam'iyya, kuma babu wanda yake jin haushinsa, sannan kuma bugu da ƙari babu wanda yake jin haushi. Da haka haka kawai ya ga cewa ya kamata a ce ya fita daga cikin jam'iyyar nan ta APC, kuma ya kamata a ce wato ya bi murabus da kaka kujerarsa, amma fa za a dinga gwagwarmaya da shi har gobe kuma har jibi, ma'ana yana cikin tafiyar ta APC, kuma dukkanin gudunmawar da ya kamata ya bayar inda zai kawo ci gaba a cikin tafiyar zai bayar. Sannan kuma ya bayyana cewa a shirye yake da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo tafiyar ta APC. Sannan kuma ya ce a shirye yake zai bashi dukkanin gudunmawar da ya kamata ya bashi, ma'ana ƙofa a buɗe take ga dukkanin wani wanda yake ganin cewa zai dawo jam'iyya ta APC. Idan muka koma kuwa ɓangaren wato Kashim Shettima, akwai abubuwa dumu-dumu waɗanda suke ta yawo a cikin tafiyar. Sai dai kafin nan bari mu haɗa ku da wani babban rahoto wanda abin zai matuƙar ba ku mamaki, musamman ma game da wasu 'yan ta'adda, ma'ana wasu jigajigan 'yan ta'adda waɗanda suka tona asirin wasu jigajigan 'yan siyasar Najeriya, wanda da zarar fa kun ji wannan labari abin zai matuƙar ba ku mamaki. Amma dai an ce waƙa a bakin mai ita fa ta fi daɗi, da haka barin haɗa ku da wannan 'yan ta'adda domin ku ji ta yanda suke samun makamai, kuma ta yanda suke cin karansu babu babbaka, sannan kuma bugu da ƙari ta yanda suke samun makwanci, sannan kuma ta yanda suke samun bindigogi, ta yanda suke samun makamai, ta yanda suke samun wato mafaka, ma'ana maɓuya, da kuma ta yanda suke samun mashina, da kuma ta yanda suke samun motoci, da kuma ta yanda suke samun gidajen da suke kwana, da kuma ta yanda suke samun matayen da suke amfani da su, da kuma ta yanda suke samun abinci, da kuma ta yanda suke samun fetur, da kuma ta yanda suke samun wato sola domin buƙatunsu na yau da kullum, da kuma ta yanda suke samun kati, da kuma ta yanda suke samun data, da kuma ta yanda suke samun wato abubuwan more rayuwa kamar irin su waya da kayan kallo. Dukkaninsu wato wannan kasir, ko mu ce ba mun ce muku saboda yanayin tsaro ko kuma wani abu kar na zo na jangwalo kaina abin da ya fi ƙarfi na, amma dai sun bayyana wasu manya-manyan abubuwa game da yadda 'yan siyasa suke taimaka musu domin ganin cewa sun mallaki abin da ya kamata su mallaka. Wayannan 'yan ta'adda sun fafaɗe abubuwa daban-daban. A gurguje bari mu haɗa ku da su domin an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Ka ce ya sunanka?
Sunana Habibu Sale.
Wane gari?
Cika.
Me ya faru?
Shekaru na 20.
Ga ka a rundunar 'yan sanda, me ya faru?
Na yi garkuwa da wata yarinya ne ake ce mata Asiya Muhammad.
To, yi mana bayani ya abin ya faru.
Eh to, ina nan ƙofar gida dai sai ga ta fito. Sai na ce mata ta zo ta hau mashin mu wuce. Kawai sai ta hau sai muka tafi. To muna cikin tafiya sai tana ƙoƙarin ƙwacewa. Dama ina jan mashin ne da hannu ɗaya kuma na dafe ta da hannu ɗaya.
Da safen
ne? Hannu a da daddare ne. Kawai sai ta 7:30.
Wajen ƙarfe nawa?
Na dare?
Na dare ba.
Ina ka kai ta?
Na mun wajen zakirai ne mun tafi, zan je inda zan ajiye ta. To kuma sai ta tankwaɓa hannuna sai muka faɗi. Nan dai na sauri na ɗauke ta na kai ta ɗan gefen hanya can cikin jeji inda mutane ba su gani ba. Kuma na zo na ɗauke mashin ɗin na janye shi ma gefe. Ina zuwa dai kuma sai na ga tana ta jijjiga ƙafa, tana jini ya fito mata ta hancinta, kuma kawai nan dai na ga ta buɗe baki ta yi
Me alaƙar ka da iyayenta?
Gaskiya ba ni da alaƙa komai tsakanina da iyaye.
Ka kai ta asibiti lokacin da ta faɗa mashin ɗin?
Gaskiya ban kai ta ba saboda ban da gaskiya ta yaushe zan kai ta asibiti.
Nawa ka nema a hannun iyayen?
Me dalilin ma da ya sa ka ɗauke ta?
Saboda kuɗi ne, yallaɓai.
Nawa ka nema a hannun iyayen?
Gaskiya farko miliyan 10 na fara nema a hannunsu. To ana ciniki, ana ciniki, 100,000, 200,000 har zuwa 300, har aka je 500,000.
To kai baka da iyaye ne misali, ina ka kai ta?
Ina da iyaye.
Wa ka kai wa ajiya?
A cikin ina ɗakin inda nake kwana a nan na zo na sa ta na ajiye ta.
Kwanan ta nawa a ɗakin?
Kwananta 3.
A cikin gidan iyayenka kake kwana?
A kusa da ko makwabtanmu ne, ga mu ga gidanmu.
To me alaƙar ka da ita yarinyar?
Ita gaskiya ba ni da alaƙa da ita da komai.
Yanzu tana ina?
Amma ka san iyayenta?
Na san iyayenta.
Tana ina yanzu?
Yanzu gaskiya tana Barzahu, Allah ya mata rasuwa.
Garin yaya ta mutu?
To muna tafiya ne akan mashin, tana ƙoƙarin ƙwacewa kuma dama ina tuƙi ne da hannu ɗaya.
To da aka baka Da aka baka wannan kuɗin ya kai da su?
Kawai sai ta faɗi. To na je dai na fara zuwa Abba ina siyo diloli, to kuma ka san kuɗi na haram baya taɓa albarka. Nan dai ana asara, ina ta asara kawai ma dai sai na haƙura ma da kasuwancin kawai, sai na dinga neman mata da caca har shauran kuɗin suka ƙare.
Ina abokan da kuka yi aikin yanzu?
An sha shagali kenan.
Mai gaskiya.
Ina ragowar wanda ake zargin ku tare?
Magana ta domin Allah ba wani aboki wanda muka yi wannan harka da shi.